Gaskiya yanzu mu haɗu mu gyara. Ganduje yayi yayi ya kashe mu ba mu mutu ba. Amma yanzu magana gaskiya, gwamnati tana mana ƙanshin mutuwa domin muna ta kiran ta zo ta taimaka mana.
A iya cewa wasu ne suke ƙoƙarin hana ku ganin shi gwamnan.
Wallahi wasu ne suke ƙoƙarin su danne mu kar mu ga gwamna, kar mu ido huɗu da gwamna. Kuma magana gaskiya ba da masu ba shawara ne. Yanzu ma muna labari akwai kwamishinan da sai an sauƙi. Saboda magana gaskiya sun yi kitso da kwarkwata. Kuma ya kamata maza maza yanda ka ɗau matakin rushe rushe ɗin nan, ka ɗau mataki a gwamnatin ka na wannan mutanen ka ruguza su. Gaskiya yanzu mu haɗu mu gyara. Ganduje yayi yayi ya kashe mu ba mu mutu ba. Amma yanzu magana gaskiya, gwamnati tana mana ƙanshin mutuwa domin muna ta kiran ta zo ta taimaka mana. Muna da branches guda 244 gaba ɗaya yanzu a Kano, wanda ba wani mai taimaka mana sai Allah. Ta kowane hali yaranmu sun shiga wurare da yawa ana cutar da su. Kai dai ka san gwagwarmayar da muka sha lokacin Ganduje a nan Ƙofar Nasara. To yanzu a nan kan ma an ya sake yanke wa yaran mu hannu. Ga yaran mu a shekara suna ta samun matsaloli. Amma magana gaskiya yanzu kamar yaran namu na kan Karhu da ya rasa hannunsa muna kotu. In ba a yi mana hukuncin da muka yarda shi ba, magana gaskiya za mu ajiye aikin kwamiti. Kuma in ba 'yan unguwa ba wanda zai iya maganin matsalolin nan, sai mu iyaye da yayye da ƙanne mun tashi mun yi maganin matsalar mu da kanmu. Ba wanda zai zo daga wani gu ya mana maganin ta ba. 'Yan sanda ba za su iya mana maganin ta ba. Wani kwamiti da ake so a kafa na hana ƙwacen waya ba zai iya wannan maganin ba, sai 'yan unguwa da kansu. Su ne kaɗai za su iya maganin wannan abu. Kuma dole 'yan unguwa sai sun farka, sun gane abin da suke ba daidai ba ne, sun zo sun haɗa ƙungiyar Mu Haɗu Mu Gyara, sun goya mata baya, sannan za mu ci gaba. Ai 'yan wa'ansu muke hana a yanke hannun, ba 'ya'yanmu ba.
Shi wancan na Sheka da misali aka yanke masa wani sashi na bakinsa da sassan jikinsa, misali aka ji masa raunuka.
Eh.
Wani hali yake ciki yanzu?
Alhamdulillah, yana asibiti yana karɓar magunguna. Dan a gunduma ko wannan ba an kashe wani yaro ɗan snake sun zo sun ce 'yan kwamiti ba ne sun je sun sara 'yan kwamiti da sara.
Yanzu gashi wannan gwamnati kusan watan ta 9, ka yi magana tsohuwar gwamnati ta yi watsi da ku. Kusan a iya cewa ita ma wannan ɗin ana neman a kwata kenan.
A'a, wannan Allah da ba za a kwata ba. Hankalin Abba Kabir ne bai wayo kanmu ba, amma magana gaskiya ba da masu ba shawara ne. Yanzu ma muna labari akwai kwamishinan da sai an sauƙi. Saboda magana gaskiya sun yi kitso da kwarkwata. Kuma ya kamata maza maza yanda ka ɗau matakin rushe rushe ɗin nan, ka ɗau mataki a gwamnatin ka na wannan mutanen ka ruguza su.
A iya cewa wasu ne suke ƙoƙarin hana ku ganin shi gwamnan.
Su ne mana, wallahi wasu ne suke ƙoƙarin su danne mu kar mu ga gwamna, kar mu ido huɗu da gwamna, kuma in Allah sai mun ido huɗu da gwamna.
Me dalilin su na yin haka?
Ai ba za mu sani ba, abu ne a zuciya, baka san zuciyar mutum ba. Amma dai mun san munaƙisa ake mana saboda an ga yadda muka karɓu muka yi ayyuka muka ci gaba, ba a so gwamnati zo ta saka mana. Yanzu kamar yaran da aka yanke hannu, ya kamata gwamnati ta shiga ciki ta taimaka mana wajen shari'an nan wanda ba sai mun je kotu ba. Gwamnati a ce ta ba mu lauya da zai bi mana sawun shari'an nan, ba mu za mu dinga zuwa kotu da kanmu ba. Ya kamata yaran da aka yanke hannu a dubi iyayensa, shi ma a dube shi. Kaga an mai da shi musaki har abada fa, kuma akan aikin al'umma ne. Muna so gwamnati ta shigo cikin mu ta dafa mana, ta san tana goyon baya mu, in doka ma ta kafa, ta kafa doka. Mu zama muna kan doron doka ne.
Saƙon ƙarshe.
Ya kamata dai gwamnati ta taimaka mana, ta ba mu kayan aiki, ta taimaka mana da ofis, ta taimaka mana da mota. Muna buƙatar taimako fa da gaske. Ya kamata gwamnati ta waiwaye mu, ta taimaka mana duk abin da muke nema, ta taimaka mana.